Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga cikakkun labaran duniyar namu na rana. Yadda a cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta tallafa wa maniyyatan hajjin bana da kuɗi naira biliyan 90. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar da zunzurutun naira biliyan 90 domin tallafawa maniyyatan hajjin bana, inda ta miƙa kuɗin ga gwamnatin Saudiyya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. Jaridar ta ce wata ƙwaƙƙwarar majiya daga hukumar alhazai ta Najeriya ce ta sanar da ita wannan labarin a ranar Alhamis. Majiyar wadda ba a bayyana sunan ta ba, ta ce ba don tallafin na gwamnatin Najeriya ba, da an buƙaci kowanne maniyyaci da ya biya ƙarin naira biliyan 3.500 kan kuɗin da ya fara biya na naira miliyan 4.900. Kazalika, wani babban jami'i a fadar shugaban ƙasa ya gasgata wa Daily Trust matakin tallafin na gwamnatin tarayya. Wannan na zuwa ne a yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da cece-kuce kan yadda aka tsawwala wa farashin kujerar hajjin bana, abin da suka ce ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙasar. Hukumar alhazan ta Najeriya ta sanar da ƙarin kusan naira biliyan 2 sakamakon zubewar darajar kuɗin naira, lamarin da ya tilasta wa wasu maniyyatan yanke shawarar haƙura da zuwa aikin hajjin bana, suna masu cewa kuɗin ya fi ƙarfinsu. Hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗin kujerar hajji. Hukumar kula da aikin hajjin ta Najeriya ta sanar da ƙarin naira miliyan 1.918,018 kan kuɗaɗen aikin hajjin da aka biya a baya, inda ta sanya ranar 28 ga watan da muke ciki ne na Maris matsayin ranar ƙarshe da maniyyatan za su ci gaba da za su cika kuɗin. Wannan bayani na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun hukumar Fatima Sanda Yusara. Fatima ta ce wannan ya zama wajibi la'akari da yadda darajar naira a Najeriya ke zubewa a kowace rana. Hukumar ta buƙaci maniyyatan da ke son sauke farali a bana kuma suka riga da bayar da kuɗin ajiya su gaggauta cika kuɗin daga yanzu zuwa 28 ga watan Maris. Gwamnan Kano ya yi wa maniyyatan hajjin bana ragin kuɗi. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa gwamnatinsa ta rage wa dukkanin maniyyatan hajjin bana naira 500,000 kan kowace kujera, biyo bayan ƙarin da hukumar alhazan Najeriya ta yi a har kusan naira miliyan 2. Gwamnan ya bayyana haka ne a shafinsa na Facebook a wannan Larabar, a daidai lokacin da ake ci gaba da cece-kuce kan yadda tsawwalawar farashin kujerar hajjin a bana. Sakamakon ƙarin kuɗi kimanin naira miliyan 1.900 da hukumar kula da aikin hajjin ta Najeriya ta yi akan kowace kujera aikin hajjin, ina farin cikin sanar da dukkanin maniyyatan jihar Kano cewa gwamnatin Kano ta musu ragin naira 500,000 kowace kujera, inji gwamnan Kano. Sanarwar ta ƙara da cewa wannan ragi da muka samar a yanzu haka na nufin duk wani maniyyaci da ya biya naira miliyan 4.700 kuɗin babbar kujera da wanda suka biya naira miliyan 4.500 kuɗin ƙaramar kujera su cika naira miliyan 1.400 maimakon naira miliyan 1.900. Sai dai tuni 'yan Najeriya, musamman mazauna yankin arewacin ƙasar, suka fara tsokaci kan matakin na gwamnan Kano, inda wasu ke yin son barka, yayin da wasu ke cewa bai kamata gwamnan ya ɗauki nauyin biya wa dukkanin maniyyaci naira 500,000 ba, ganin irin halin matsin rayuwa da ake fama da shi a ƙasar. To, ƙarshen labaran duniyar namu kenan na rana. Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Nasara 24 ta ku ce.